Jama'a, Assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan kunanan lahiya. Halima Djimrao daga Daily Trust da shirin Daga Laraba na mako-mako. A zamanin nan namu da muke ciki, shin iyaye arme suke ba da 'ya'yansu ko aransu suke badawa? In ko ba haka ba ne, to me yasa an armar da 'ya, an kai ta gidan mijinta, kuma za a yi ta bibiyarsu ana yi musu shishshigi da katsalandan a cikin rayuwarsu ta arme? Ko daga ina iyayen wannan zamani suka samo wannan ɗabi'ar? Me ke faruwa ne?
To abin da ke faruwa shine su iyaye bayan sun aurar da 'ya'yan sai su fara tunanin cewa su ba sa son 'ya'yan su sha wahala.
Wato gidan da babu dattako.
Wasu auren da ake yi ma yanzu haka duk kusan irin haka ne ma.
To daga nan wannan fitina take farawa.
Wani lokacin ma har mijin ya gaji da shishshigin da iyayen matar shi ke yi ya saka musu 'yarsu.
A ƙwarai, haka ta taɓa faruwa da ni.
To da ka ci gaba da wahala gara ka yake kayar. Kila in ka ce ba ka yi za su bici me yasa ka ce ba ka yi ɗin nan.
Wasu abubuwan da iyaye ke yi na shishshigi da katsalandan kamar dai a cikin fina-finan Hausa.
Ranar da aka kai ta, ranar ta kwana tana kuka, ta kira gidansu tana kuka, ta ce ita ba ta yi bacci ba saboda babu AC a gidan. Don haka kafin ƙarfe 10 na safe masu aikin AC sun zo gidan, an faffasa gidan, an saka AC, an ɗauko wannan janareton nan mai Kano ƙato an ajiye. To kin ga daga nan rigima ta fara. Da a kowace na sani daga gidan sai a ɗinko mata atamfa kusan kala 30. An ɗinka atamfa kala 30 an ba matarka, ka gaya min ta za kana da control akan wannan matar. Akwai kes ɗin da muka yi shi kuma mijin shi sai dai ya dawo ya tara an ɗauke mata an tafi da ita wata ƙasa.
Yaya za a yi a yi matufkar hanci? Anya akwai mahita kuwa ga abin nan da wasu iyaye ke yi?
Mafita na farko, maza su san cewa su Allah ya ɗora mu wannan responsibility ɗin na kula da gida. Maza su san cewa su ne maza, su ya dace su ringa ɗaukan matakan da ya kamata in terms of magana na aure. A rage katsalandan a cikin al'amarin ma'auratan.
Kan a ɗaura auren soyayya akwai, kan a ɗaura auren tarbiyya akwai.
Shishshigi da katsalandan daga wasu iyaye na cikin sabubban mace-macen arme a wannan zamani. Da masu hali aka sani da irin wannan ɗabi'a ta shishshigi da katsalandan da juya surukai. Amma yanzu sannu a hankali abin ya zama ruwan dare, hatta iyayen da ba su da harcen susa sun koya kuma sukan yi. Ballantana kuma a wannan lokaci da wayar salula ta kawo ma iyaye sauƙin kiran 'ya'yansu ko da yaushe don jin halin da suke ciki, ko da kuwa ba su da matsala da mazansu. Wannan matsala za mu duba a cikin shirin namu na wannan mako.
Bayan auren mu canjin hali nake gani, fita in har tana so in na hana ta ni, ba ruwanta sai ta fita.
Waƙa aka ce ta yi daɗi a bakin mai ita. Saboda haka ga wani da ya ci wuya a hannun iyayen matar shi, wanda daga ƙarshe dole ya sakar musu 'yarsu duk da aihuwar ɗa namiji a tsakaninsu.
Ƙwarai, haka ta taɓa faruwa da ni. In Allah haɗa ka da gidan ƙananan mutane, kamar yadda masu iya magana sukan faɗi. In an ce ƙaramin mutum ba wai ana nufin wai ko talaka ba, wato gidan da babu dattako. To alal hakika haka ta taɓa faruwa da ni wasu shekarun baya can lokacin ina tare da matata ɗana guda.
Waɗannan iyaye na matan naka mutane ne masu ƙarfi ko kuma a'a?
Attajirai ne, magana domin Allah, kuma ai kaga tun da kaga ake ma katsa London an san cewa a watakila kai ɗin baka ajin su. So shi sa suke maka irin wannan katsa London cikin irin tsarin tarbiyyar ka a gidanka. To alal hakika na sha fama da irin wannan al'amarin. Za a iya ce min nan da awa 1 ko 2 ta shirya ko wani abu, ko kuma wani lokacin ma ba na ma samun ni a kira ni. Sai dai ko ita ta faɗi min cewa ai lokaci kaza, ko kuma ga tana shiryawa, ya aka yi za mu je wuri kaza ne, za a zo a ɗauke ni, za mu tafi wuri kaza. So ta sha faruwa da ni. Kuma irin wannan ɗin, magana domin Allah, ita take ɓata aure. Duk sanda kake wa matarka hakan zai iya zubar mata da kimarta a wurinka, balle kuma wurin iyaye ɗin. Ana kyamar irin wannan family ɗin.
Kai ka nema ko kuma a'a nema maka aka yi?
Shi ka san aure da kake gani nufin Ubangiji ne. Yayin da ni na haɗu da ita ban fahimci ‘yar wane ne ba, tunda ba a rubutawa. So na dai ganta ne na ga ina santa. To kamar a wasa muka yi maganar. So yayin da na je ni har na fahimci ina ne gidansu, wane ne ita, ko da na zo zan ja baya.
Ta ce min ko da gindin bishiya ne. Ita ta aminta, ita ta yadda.
Eh.
So na nuna mata status ɗina, waye ne ni, daga ina nake, waye su, waye iyayena. A lokacin babu wata kyama da aka nuna min, sai da lokaci ya ƙure yayin da ake neman sai an yi kaza saboda irin gidansu, sai an yi kaza, sai an yi kaza, da na nuna ni wannan kazan bani da shi, bani da abin da ya kama da haka. To sai kuma tun daga lokacin sai tunani ya canza. Dan da ana min kallon ma'aikaci a nan garin Abuja, so ba a san aikin na a ina ya tsaya ba. So wannan shine abin da ya faru a yau.
Mm. Ba ka yin ta maza ka gwada ƙarfin haƙƙinka ka ce ba za a je ba ko kuma ka ɗauki wani mataki a kanta?
Zan iya yin hakan. In na ce zan yi ta mazan, ita zai shafa.
Mm. Mm.
Zai shafe ta. Dalilin da yasa na ce zai shafe ta, dama sukan zage ta. Sukan ce mata ai duba irin atamfar da take sawa, duba kaza, duba kaza. To ni abin da duk nake gudu shine ban san ta samu saɓani da ƴan uwanta a dalilina. To amma sai da tura ta kai bango, sai da na fito musu a matsayina na cewa ɗin ba za a yi hakan ba.
Mm.
Ko wane ne ya turo, na ce ko ma shine ba za a je ba. Ya kira ni a waya kuma a bani lokaci.
Mm.
Har ya kai ga bana ma ɗaukan namban gidan in na gani.
Kuma kana tare da ɗiyarsu?
Ina tare da ɗiyar. To daga ƙarshe sai na gane cewa ba fa gidan da ya kamata na je na yo ba ne na yo.
Kamar yaya?
Yauwa, tarbiyya ɗin shine babba. Me a tarbiyya kuwa? Bayan ka ba ma yarinya ilimi shine ka sa ta tabi Allah ta bi mijinta. Yayin da kai kake hana ta bin mijinta, ka hana ta bin Allah. Wannan shine gaskiya.
Mm. A gidan nasu ɓangaren iyaye mata ne suka fi zaƙewa da lalata al'amarin ko kuma ɓangaren maza ne?
Wallahi duka biyu.
Duka biyu aka samu irin wannan?
Duka biyu. Sai dai ba tare an zama duk ɗaya ba. It's a large family. Family yana da girma. So amma ba tare an zama. Ina da waɗanda few daga cikinsu suna yi na. But waɗanda za su faɗa a jiɗin su ne kuma suka fi ƙarfi, su ne kuma suka fita da hankali.
Mm. Mm.
Ai ana wani abun ma saboda menene? Saboda a nuna min cewa ni ɗin daman ban isa ba na aura.
Mm.
Ka fahimce ni?
Eh.
Wani abin da gayya ake yi, da biyu ake yi.
Na'am. Wace shawara za ka bai wa su waɗanda suke masu hannu da shuni da suke da ‘ya'ya mata da kuma su waɗanda za su auren?
To alhamdulillah, ni dai a tawa shawara, duk wanda bai kai ɗin ba bai so ya kai kansa wannan wurin, saboda na farko zai wahala wajen neman kansa. So therefore idan har za ka yi aure, ɗan uwa, ka nemi iya kowa ya nemi daidai level nashi ko kuma ƙasa da kai, saboda duk abin da kai ba ta tsammani za ta yi appreciate. So sai ka gama wahalar ka in can kayo baka kai rabin abin da ita take zaton za ta samu a gare ka ba. So amma in ka dace da gidan dattawa.
Mm.
A rayuwa akwai waɗannan abubuwan da ba a mokin mutum da su. Kaga aihuwa, dukiya, lafiya, irin waɗannan abubuwan kamar rawan 'yan mata ne wadda ake cewa na gaba ya koma baya.
Aka goranta wa mutum su.
Haka rayuwar take.
Mm.
Yau in kana da shi, gobe kai ne zaka zama kai ne almajirin wadda da kai ne mai gidan shi. Ta sha faruwa. To ya kamata ya zama aya gani ga wani ya isa wani tsoron Allah.
Wayo ni duniya shirmen banza, kayanta ne abin labari. Sai ta ƙwace na wani, wani ko take sai ta yi masa jari.
Tun da zamantakewar ma'aurata da alaƙarsu da surukansu na cikin abubuwan da ilimin halayyar ɗan adam ke nazari a kansu. Mun tuntuɓi wata masaniya a wannan fannin, Maryam Ibrahim Hali ta kwalejin share fagen shiga jami'a da ke Kano. Kamar yadda za ku ji, malamar ta yi cikakken bayanin dalilan da ke sa iyaye yin irin wannan ɗabi'a, har ma ta ba da misalai da dama na irin shishiginsu da katsalandan cikin rayuwar arman 'ya'yansu.
Abin da ya kamata mu fara dubawa ma tukunna, menene abin ma da ya saka har wannan abubuwan suke faruwa, tunda a zamanin da ba haka ba ne ba. Da farko dai za ka fara dubawa ne dalilin da ya saka yanzu iyaye mata, ko kuma in ce iyaye generally, tunda har mazan ma ana samun wannan cases ɗin, ya sa suke da wannan ɗabi'ar. Na farko akwai kamar abin da ake gani kamar wani ilimi ko wayewa, farkon farawa kenan. Yanzu za ka ga kamar wayewa ne, namiji da matar shi guda ɗaya, ‘ya'yansa ba su kai sun kawo ba. To kuma sai ya zama duk abin da ya tara na matar shi ne da ‘ya'yan shi. Duk tunaninsa a duniya ya zai yi ya ga ya faranta wa matarsa, ya faranta wa ‘ya'yansa, ya zai yi ya bari ‘ya'yansa su ji daɗi.
To a da za ki ga idan mutum yana da gida babba mai ɗaki kamar 10, to duka wannan ɗakunan 'yan uwansa ne da 'ya'yan 'yan uwansa da 'ya'yan maƙota su ne a cikin ɗakin. Babu wata 'ya mace da aka yadda a bata ɗaki guda ɗaya ita kaɗai wai ta zauna. Mafi yawanci abin da iyayenmu za ka ji suna caca su ai gidan ba gidanki ba ne, ki je ki samu gidanki. Misali kenan, ana mata nuni da ta je ta yi aure. To amma a zamanin nan luxury na rayuwa, kamar jin daɗi na rayuwa kenan da iyaye ke exposing 'ya'yansu, shine abin da ke haɗa wannan fitina. Saboda mutum ya saba zai ɗauki 'yar shi ya kai ta ƙasashe ƙasashe na duniya ta je yawon buɗe ido. Mutum a gidan shi kila ma ma'aikaci ne, zan yanzu misali ma'aikacin gwamnati wanda albashinsa ya fi naira 200,000 zuwa 500,000, ai ba za ka kira shi mai kuɗi ba, talaka ne. Amma duk da haka ya saka ma 'yar shi ɗaki, an bar ta ita kaɗai tana zaune, an ba ta waya mai tsada, an buɗa mata wani irin lifestyle wanda yake bai zama lallai a ce shi mijin da za ta aura zai iya mata irin wannan abun ba. To abin da ke faruwa shine su iyaye bayan sun aurar da 'ya'yan sai su fara tunanin cewa su ba sa son 'ya'yan su sha wahala. To ya za su yi su ga cewa yarinyar nan ko da bayan ta yi aure za ta ci gaba da irin rayuwar da ta saba a gidansu? To daga nan wannan fitina take farawa. Za ki ga cewa yarinya bayan ta yi aure iyayenta za su rinka fara kai mata abubuwa haka na amfani, kayan abinci. Da akwai kes ɗin da na sani, ya ce min ƙaninsa matar da ya aura, ranar da aka kai ta, ranar ta kwana tana kuka, ta kira gidansu tana kuka, ta ce ita ba ta yi bacci ba saboda babu AC a gidan. Don haka kafin ƙarfe 10 na safe masu aikin AC sun zo gidan, sun zo an faffasa gidan, gidan amaryar fa. An faffasa, an saka AC, an saka abubuwa, an ɗauko wannan janareton nan mai Kano ƙato an ajiye.
Eh.
To kuma earning ɗin mijin ba zai ma iya zuba man da zai fuelin wannan janareton ba. To kin ga daga nan rigima ta fara. Kana zaune kawai zaka ji an ce an yi waya an ce za a tafi da matarka wata ƙasa. Ina sane da akwai kes ɗin da muka yi, shi kuma mijin shi irin sai dai ya dawo ya tara an ɗauke mata an tafi da ita wata ƙasa. Ya je ya dawo ya tara an ce matar sai ta ce mata ce ai sun wuce ƙasa kaza. To don haka sai ya ɗauke passport ɗinta sai ya ɓoye.
Ikon Allah.
Da ya ɓoye passport ɗinta, international passport ɗinta kenan, shi babban gidan gaba ɗaya, wani gida ne very influential a nan Kano, na kira miki gidan kin san shi.
Mm.
Sai shi babban gidan gaba ɗaya shi ya kira mijin nata ya ce ka ba da passport ɗinta, ka bata, duk mun shirya za mu fita, ka turo ta yanzu nan za mu tafi. Ya haɗa yarinyar da takardarta, ya sa mata takardarta a cikin wannan international passport ɗin, ya haɗa ta sa ta a mota aka je aka kai ta.
Ikon Allah.
Sai da suka je sun buɗe international passport suka ga takardar saki. Kuma ya dawo ana zagin shi wannan mijin cewa bayi da mutunci. So duka dai maganar mafi yawanci gaskiya it has to do with lifestyle. Daga talakawan har masu kuɗin suna tunanin ya za su yi su tabbatar da cewa 'ya'yansu sun ji daɗi, ba wanda ke son ɗansa ya sha wahala.
Yauwa shi Yau, shi ne nake so in ce, to wannan misalan attajirai kenan masu hannu da shuni. To amma shi ma talaka wai duk abin da ya ga mai kuɗi na yi shi ma sai ya zo yana kwaikwaya.
Shi ma sai ya ce zai yi. To ai shine dalilin da ya sa mutumin da ke ɗaukar naira 500,000, 100,000 zuwa 200 zuwa 500 har zai yi tunani shi ma yana son ya kwaikwayi wancan lifestyle ɗin. Saboda ba abin da zaka iya ba ne. Zaka ga namiji ya auri mata, yaro ɗan yaro ne, ya yi ɗan gama jami'ar sa, yana ɗaukar albashinsa 70,000 ko 120,000. Kaga yana da ƙarfin da zai riƙe, daga shi sai matarsa, su biyun nan kacal dai wannan albashin nashi zai riƙe. To amma da zarar sun ɗauki yarinyar nan sun kai mai, sai a fara biyo ta da garwan manja, garwan man gyaɗa, buhun shinkafa, buhun siga.
Mm.
To a matsayinka na namiji, in dai ka zama mai kwaɗayi, in dai ka zama mai kwaɗayi ka bari aka fara kawo maka wannan abun, to ka buɗe wa kanka ƙofar fitina. Me ƙofar fitina? Saboda da zarar sun fara kawo maka kana amsa, ana kawo maka kana amsa, to zai zama cewa sai yadda suka yi da kai da ita matar. Dole zai zama cewa suna da power a kanka. Amma idan ka zama responsible, kai standing up to your responsibility, ka tabbatar da cewa duk aikin da yake naka ne za ka yi na kula da matarka. Ka nuna musu ka isa da kula da matarka, an kawo na farko gara ka gode, an kawo na biyu ka ce baka so, ko kuma ka bari aka kawo na biyu, ana kawo na uku ka ce baka so, kai baka buƙata, za ka iya kula da matarka. To idan har kai wannan zai saka ba za su iya kallon ka su ga cewa za su iya control ɗinka ba. Amma muddin aka ce namiji za a kawo mai kullum, da a kowace na sani daga gidan su a ɗinko mata atamfa kusan kala 30. An ɗinka atamfa kala 30 an ba matarka, ka gaya min ta za kana da control akan wannan matar?
Gaskiya.
Zai yi wahala. Amma idan ka ce ba ka so, in su za su iya ɗinka kala 30, kai kana da ƙarfin kala uku, to kai mata uku.
Ta yi haƙuri da shi, ina za ta je? Ai in ka ɗinka mata uku ba za ta tafi tsirara ba. Da ƙwaya ukun nan ba za ta tafi tsirara ba. Kai dai what is important shine da farkon farawa namiji ya san irin familin da zai aure. If you know you are not equal to the task, kar ka je ka ɗauki 'yar mutane, komai yadda ka ganta galleliya, kar ka je kusa da ita. Saboda idan ka je, to you should be ready for wannan magana da muke faɗi. It is going to happen. Saboda su ba su yadda 'ya'yansu za su sha wahala ba. A zamanin da duk arzikin mutum, da farko ma miki bayanin zamanin da, zaki ga bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi ma ba shi da yawa.
Mm.
Zaki ga duk abin da mai kuɗi zai iya affording, to talaka ma zai iya affording. In terms of abinci, in terms of sutura, in terms of gurin zama. To amma yanzu gap ɗin tsakanin talaka da mai kuɗi ya yi tsawon gaske da ya zama cewa ba abu ba ne da zai iya yiwuwa ta daɗin rai. To idan ka san ba za ka iya ba, you are not up to the task, kar ka fara. Maganin ba a yi ba in ji Bahaushe, ba a fara ba. Kar ka je ka ɗauko yadda ta fi ƙarfinka.
Mm.
Iyayenta su ga kamar kana azabtar musu da 'ya'ya ne, don haka dole za su interfering a cikin rayuwar aurenku. Da akwai wanda na sani, shi kuma uwar matar principal ce, principal ta secondary school, principal fa.
Mm.
Amma duk wata sai ta kawo katan ɗin Indomie, ta yiwo miya da kaji, ta kawo biredi, ta kawo menene, ta ka gane ita dai a nata tunanin mijin bai da ƙarfin da zai kula da yarta yadda ya kamata, da haka she is bringing this thing to supplement the house. To kuma in the process duk abin da ta gaya ma ita shi ita take yi, shi kuma mijin zai ga in ya ce yar karki kaza, uwar in ta zo ta ce kaza za a yi, to na uwar yar za ta bi ba nashi ba. Ki gaya min, za a zauna lafiya?
Gaskiya.
Ba za a zauna lafiya ba.
Mm.
To wannan shine problem ɗin.
Yau. Mm.
Influence na third party yana hana zaman lafiya. Kowane irin aure ne. Third party shine mace da mijinta, kai ga su biyu. Wanda zai zo na uku, to mafi yawanci zaka ji an ce shine shedan ɗin. To in dai har zaka zo kana shiga cikin wannan magana ta mata da miji, to definitely ba za a zauna lafiya ba. Illa shine wannan third party ɗin, iyaye da ke zuwa suna sa baki a cikin maganar 'ya'yansu, su suke rusa gidajen 'ya'yansu. Kuma su suka taimaka ake samun wannan yawaice-yawaicen mutuwa auren da ake samu a society. Saboda yarinya karama da ita da mijinta ya kamata a bar su su gane kurakuransu da kansu, su kuma gyara kurakuransu da kansu. Za a iya ba su shawara idan abin ya riga kamar ya wuce tsari, ya zama rigimar yaƙi ci yaƙi cinya, suka kawo kansu ƙara, ko shi ya kawo ta ƙara ko ita ta kawo shi ƙara, to sai iyaye su zauna sai a ga musu ai kaza haka ake yi, kaza ba haka ake ba.
Mm.
Amma in a situation whereby a wannan zamanin akwai waya, ita uwar yarinya ita za ta rinka kiranta kowane minti, za ta kira ta ce wai me ake ciki yau, ya aka yi, kin ci abinci, mai gidan ya tafi aiki ne, ya aka yi kaza kaza, kila sun haifi ɗan ɗansu ƙarami, ina Haidar, ya ci abinci ya to duk wannan in trying to piece out duka wani information na gidan yarinyar nan, inda akwai wani abu da ke tsakaninta da mijinta dole za ta gaya miki. Kuma da ta gaya ma uwar, ita kuma uwar za ta ce to ki mai kaza ko ki ce mai kaza. And that is the beginning of destruction na wannan marriage.
Saɓanin zamanin da yarinya ko ta je gidansu korarta ake maza maza maza, ba a ma so a saurare ta.
To ba a ma so a saurare ta, ko me ta zo da shi tana zuwa za a ce lallai lallai ta tashi ta tafi. In ma za a sasanta sai dai a bi ta can gidan aje a sasanta. Kuma ke a matsayin ki na amarya ma kin san cewa iyayenki ba za ma su saurare ki ba, saboda me? Yayarki ta yi kin gani, kanwar babanki ta yi kin gani, kanwar babanki ta yi kin ga yadda aka mata koran kare aka maida ta ɗakin mijin, aka nuna mata muhimmancin auren, dan haka ba za ma ta fara kwatanta ta taho gidan ba. Za ki ga mostly in yarinya ta zo gida sai ko in mijin ne ya ce mata tashi ta tafi gida. Kin gani? Amma a wannan zamanin su iyayen ƴaƴan wata ma shi ita uwar za ta ce kira surukin ta ce ka sako min ƴata, ka sako ta. Ka gani?
Ikon Allah.
Eh, akwai matsala gaskiya.
Mm.
Akwai matsala kuma the beginning of problem ɗin ina ƙara faɗi kullum shine maza da suka saki ragamar kula da maganganun aure a hannun mata. Daga nan matsalar ta fara, saboda mu mata we are naturally selfish. Kamar yadda aka ce shi namiji shi kuma naturally Allah ya halicce shi ne da son mace fiye da ɗaya. Ita kuma mace Allah ya halicce ta ne ita kuma da selfishness, tana son kanta da yawa. Ita mace Allah ya halicce ta tana son kanta fiye da wani.
Mm.
Don haka wannan son kan namu shi ke sakawa su kuma maza sun saka mana ragamar kula da gida, ragamar kula da auren 'ya'yanmu, ko kuma a ce a al'amuran 'ya'yanmu a gidajen mazajensu.
Yawwa.
To daga nan aka samu matsalar wannan mace-macen auren.
Da yawa dama so na in ce malama ko za ki iya faɗaɗa wannan magana da kika faro cewa asalin matsalar yadda maza suka sakan ma mata abubuwa.
Kin ga a zamanin da shi uba yanzu misali yarinya in ta taho daga gidan mijinta, uwa ba ta da hurumin ta ce ga abin da za a yi.
Hurumin yarinyar nan ta koma ɗakin mijinta, ba za ta koma ba, a wani mataki za a ɗauka akan miji ko wani mataki za a ɗauka akan ta, a hannun uba yake. Shi namiji akwai possibility na zai fi zama neutral. Neutral yana nufin ya zama kamar yana a tsakiya kenan dan ita mace. Ita kuma mace uwa ce, ki tuna. A matsayinta na uwa, da akwai mu da tausayi, da akwai mu da son kanmu da yawa, kuma soyayya da ke tsakaninmu da 'ya'yanmu yana yawa. Da haka zaki ga idan uwa, yanzu misali a ce ina da ɗa namiji, sai ya samu matsala da matarsa. The tendency da zan goyi bayan ɗana namiji is higher dan in goyi bayan ita waccan da ba 'yata ba ce. Kuma haka ita ma waccan yarinyar, ita ma aka je gidansu, the tendency da uwarta za ta goyi bayan ta is higher than ta goyi bayan mijinta. Amma a zamanin da, duk laifin miji baya da laifin ya je gidan iyayen matarsa. Kuma duk laifin mace idan ta zo wajen iyayen mijinta ba ta da laifi, saboda su iyayen mijin sun ɗauke ta ne a matsayin 'yarsu, don haka za su yi shari'a ne tsakani da Allah. Shi ma idan ya je can gidan, iyayenta sun ɗauke shi a matsayin ɗa, don haka za su shari'a ne tsakani da Allah, ba za a sa son zuciya ba. To amma wannan zamanin kuma sai zama cewa iyayen kowa nasa yake so, kuma mazan sun saka mu mata raga mu kula da wannan taking wannan decisions. To a nan kuma magana ta lalace.
Nan gaba kaɗan za ku ji mahitar da malamar ta ba da game da wannan matsala ta shishigi da katsalandan ɗin da iyaye ke yi cikin rayuwar arman 'ya'yansu.
Iyaye su suka fara jama'a kun gani irin kwatancen da ake muku.
Shirin Daga Laraba kuke sauraro daga Daily Trust. Ana iya bibiyar shirin ta gidajen rediyo kamar Badeggi a kan mita 90.1 a Minna, jihar Neja, da Sawaba FM a kan mita 104.9 a Haɗeja, jihar Jigawa, da Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola, jihar Adamawa, da Unity FM a kan mita 93.3 a Jos, jihar Plateau, da kuma Amfani FM a Yamai, ƙasar Jamhuriyar Nijar, a kan mita 100 matsakaicin zango. Hakanan kuma kuna iya neman shirin Daga Laraba ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Buzzsprout, Spotify, TuneIn Radio, Google Podcast da kuma Apple Podcast. Akwai kuma shahin Aminiya a aminiya.dailytrust.com da kahohin sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust da kuma twitter.com/aminiyatrust.
Kana sakin ta shedan ne zai yi dariya, ka bar ta kai nazar Allah ke da shirya.
Masu sauraro, barka da dawowa a ci gaban shirin Daga Laraba na mako-mako daga Daily Trust. Duk da shishigin da iyaye ke yi a rayuwar 'ya'yansu ta arme, akan samu mazan da ke dagewa su jajirce, su yi tsayin daka, su yi maganin surukan nasu. Kamar yadda za ku ji daga bakin wasu da suka ba mu abokansu shawarar yi ma tufkar hanci.
Sunana Sani Ali. Dukkan mu ɗan adam yana son nonon uwar shi ya bari ko? To da ka ci gaba da wahala gara ka yake kayar. Ƙila in ka ce ba ka yi za su binciki me yasa ka ce ba ka yi ɗin nan. Daga binciken nan suka gane cewa sun yi kuskure, su dawo su gyara. Ƙila kai ma sanadiyan gyara gidan kenan. Kusan aboki ne a gare mu ya auri wannan, shi yana ganin ya faɗa gidan mutunci ne, sai daga baya sai da ya shiga ne an yi komai sannan ya gane cewa ga halin da gidan. Da tun farko ba zai je ba. Anguwa ne, ba ma wai zuwa ƙasan waje ba. Sai dai kawai aiko da mota a ɗauke ta, an ce sun tafi anguwa kaza, sun je anguwa kaza. Da wani zubin akan ma mutum dungu. Ana ka zo, ka zo, ka zo, lafiya lafiya, sai an yi ana ganin ka shiga hannu, sai a fara kawo maka wasu ɗabi'u. To in ka fa ƙyale ba fa gyara gaba. Sai kawo mana kukan san ce mishi kai eh ka saba za ka yi, kar kai tashi hankali su ce musu komai. A je a ƙara neman aure. Muka je muka auro, ya auro ya talaka, biyayya da komai da sauransu, da kanta ta dawo ta zauna, an ce zo ki je anguwa, sai ce ba ta ba. Gidan shi sai ya zauna lafiya, ta san cewa in ta yi gaba ga wata nan. Ta bijire ma iyayen, ta wanda sa sun zauna gidan mijinta, za ta saki na dafe, su ba gidan miji suke ba. In ta bar gidan mijin ina za ta koma? Gidan ubanta, ba gidan miji ba. Shi sa ta bijire musu. Ai ana maka walakancin a ga cewa kamar baka da ƙarfin da zaka iya zama da wannan ita kenan.
To me kake ganin ya kamata a yi irin haka?
Abin da ya kamata? Na farko, kamar yadda addini shari'ar musulunci ya ije mana cewa idan ka tashi neman aure ka yi bincike. Su ma iyayen su binciki gidan shi miji a san wani irin tarbiyya suke da shi, su waye su tukuna ma. Amma mutane saboda kwaɗayi da son abin duniya da rashin binciken nan yasa ake faɗa cikin da na sani. Dan irin wannan aure da na sani ne. Ga dukkan wanda zai nemi aure, ka binciki yar babban gida ba yar ƙaramin gida ba. Ƙaramin gida shine ga su dai manya ne amma kuma ƙanana mutane ba su da kima, ba su abin nan, sai ka shiga ka raina su.
Kuma ka zamanto ka auri mai ilimi, kai ma ka zamanto mai kiyayewa.
Sunana Jibril Hamisu Abubakar, yana zaune a nan Nagoyi ne da ke Zaria nan kan titin hanyar Jos, amma an fi sani da Baballiya, ma'aikacin asibiti ne a nan Kantoma insha Allah. Wani lokaci za ga auren matan farko ba an gina shi dan wai a ce wai dan a samu zuriya ba ne ta gari ko kuɗi dai kawai, kwaɗayi ne kuma da son abin duniya. Mafi akasari kwaɗayi ne gaskiya yakan kai mazajen mu ga haka. Tun farko ma tsarin ma da akan ɗau akan sa auren a kai, ba ma wai kawai ka ga mace a hanya ba, yanayin kuɗi, menene, kwalliya, sha'awa da sauransu ya sa wai ko shi zaka je ka nemi aure haka da sauransu. Inda ake samun matsala kenan, kwata-kwata ba daidai ba ne. Farko ka duba tushen iyaye tukuna. Akwai iyayen da su za ga tun tashin su suna da jattaku, su san girma, za ka ga abubuwa sun tafi daidai insha Allah ba tare da an samu wani tangarɗa ba.
To me yake kawo haka?
Kwaɗayi da shishigi kawai, kana zaune kana ce an biya matanka umra, za ta je ina, za ta je ina. Duk yana faruwa, duk yana faruwa. Tun farko abin da suke nuna ma 'ya'yan nasu za ga ba ma na in sun je su zauna ba ne.
To yanzu misali, akwai wani experience da ka taɓa gani wanda yake da irin waɗannan ɗabi'un, wanda ya aure da 'yar kuma shi ke juya 'yan ko kuma gidan ke juya su
Sosan gaske, wasu auren da ake yi ma yanzu haka duk kusan irin haka ne ma. Za a samu irin wannan matsalolin ma da yawa, kuma daga baya sai ga mutum ya zo ya ta gunguni na wasu maganganu na banza da wofi, kuma bayan shi ya riga ya karya kanshi ma ne tun farko. Abin da ka samu ka yi, abin da baka da shi ka haƙura. Su daina tunanin abin da surukan suke da shi kuma abin da za su samu a wurin surukansu. Su dinga ƙoƙarin zama da ƙafafunsu, su kuma iya zaunawa su kula da iyalansu gwargwadon samunsu. Akwai wallahi in sun baka sun kau da kai, wallahi sun kau da kai da kai kenan, ba abin da ya dame su. Musamman zama ma irin na da da za ka ga an aurar da mace, wallahi sai ta shekara 1, 2, 3 iyayenta ba su san halin da take ciki ba, kuma shiru. Wallahi sai shekara 3, 4, 5 ma wallahi tallahi ba su war'i ba, shi sarkin bai waiwaye su ba, su waiwaye ta ba. Lafiya lau kuma ba wani damuwa. Akwai wanda wallahi sun ba kuma sun dinga bin ka kenan, kuma za su goranta maka ba ka da wani abu da za ka yi tunda an maka, kuma dama ka bi ne za a yi maka. Duk wanda zai aurar da 'yar shi kuma yana son 'yar shi ta zauna, ya kau da kai akan ta kawai. Iyaye su kau da kai kawai akan 'ya'yansu in sun ba da auren su kawai, shine zaman lafiya.
Yanzu kaɗan ne masu addini su suka fara jama'a gani irin kwatancen da ake muku.
To kamar yadda na faɗa muku a can baya, muna tahe da shawara da kuma mahita daga matsalar da ma'aurata ke huskanta sanadiyar shishigi da katsalandan daga wasu iyayen mata. Ga masaniyar zamantakewa da halayyar ɗan Adam, Maryam Ibrahim Hali ta kwalejin share fagen shiga jami'a da ke Kano.
Mafita na farko mafi ƙarfi a hannun namiji yake. Mafitan shine na farko, maza su san cewa su Allah ya ɗora mu wannan responsibility ɗin na kula da gida. Su aka ce su manya ne, kuma sannan su ne a African culture muna kiransu kaman su ne head of the family, ko a ce breadwinner of the family, mai gida dai kenan. Ko sannan kuma ko a musulunci addinance an ce shi namiji yana sama da mace. Yana sama da mace in the sense that kamar a ce kenan duk lokacin da za a yi wani abu shi ne zai tsaya mata a waliyinta. To sai yanzu mazan sai suka saki wannan responsibility nasu. Aiki na farko da za a yi shine maza su san cewa su ne maza, su ya dace su ringa ɗaukan matakan da ya kamata in terms of magana na aure. Na biyu, sai kuma namijin da ke auren mace. Kana auren mace, ka tabbatar duk yadda za a yi ka yi iya abin da za ka kare mutuncin kanka, ka zama responsible. Duk aikin da yake naka ne, haƙƙin da ke kanka ka sauke. Kakka bari saboda ka auro yarinya yar masu kuɗi, ana ɗinko atamfa turmi 30 ana kawo mata, ana kawo maka buhunan shinkafa, ana kawo kayan abinci kala kala ana kawo ma gidanka, kana murna. To ba wani abu ne ba, an ɗauko mataki ne yadda za a yi enslaving ɗinka. Don haka idan namiji ya tsaya tsakani da Allah ya riƙe gidan shi, to ya gama da wannan matsalar. Don haka ni na fi tunani matsalar ta fi ƙarfi a wajen maza. Na biyu, sai kuma mutane generally a lura da cewa duk inda aka zo ana magana na auratayya, to kai iya ƙoƙarin ka kai minimizing ɗin interference a wannan gida na ma'aurata. A rage katsalandan a cikin al'amarin ma'auratan.
Ba zan sake ki ba, matata, ba zan sake ki ba.
Ƙarshen shirin kenan na wannan mako. Idan Allah ya kai mu rana ya ta yau, za ku ji mu da wani sabon shirin daga Laraba. Halima Djimrao ke sallama da ku a madadin abokin aikina Muhammad Awal Sulaiman da wakilinmu Aliyu Baban Ƙarhi a Zaria, sai kuma editan Musagir Kano Sale. Ku huta lahiya.